شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 102 a karatu da muke gabatarwa, littafin Alhujjatu fi Bayan al-Mahajja fi Sharhi Tauhid wa Mazhabi Ahli Sunna, littafin Qawwam Sunna al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Za mu ci gaba a mujallar na farko, shafi na 144. Muna cikin bayani akan abubuwan da Ahlus Sunna, musulman farko, suke gaskantawa, abubuwan da musulman da suka yi zamani a farko suke gaskantawa. Allah ka samu iya koyi da su. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan ganin annabi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce wa anna Allah azza wa jalla, lallai Allah mabuwayi mai ɗaukaka, qabada qabdatan bi yaminihi, ya damki wata damƙa da hannun damansa. Faƙala, sai ya ce, ha'ula'i fil jannati, waɗannan za su shiga aljanna, bi rahmati, ta dalilin rahamata, wala ubali, kuma ban damu ba. Allah ka samu ne. Summa qabada qabdatan ukhra, sai Allah maɗaukaki ya sake yin wata damƙa. Faƙala, sai ya ce, ha'ula'i fin nar, waɗannan wuta za su shiga, wala ubali, kuma ban damu ba. Wato shine hadisi na 127 a wannan littafin da muke karatunsa. Ya kawo hadisin nan saboda ya tabbatar mana ɗaya daga cikin abubuwan da Ahlus sunnan farko suke gaskantawa. Wannan yana cikin abubuwan da Ahlus sunna suke gaskantawa tun daga zamanin sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Wannan hadisi, shi wannan hadisi ya samu riwaya ta sahabban Annabi Muhammad za su kai mutum 11. Wannan riwaya ce ta Anas bin Malik, kuma tana daga cikin riwayoyi da suka inganta daga manzon Allah. Asalin hadisin, an Anas bin Malik qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Anas ya ce wata rana manzon Allah ya ce, inna Allah ta'ala qabada qabdatan, lallai Allah maɗaukaki yayi damƙa, yayi wata damƙa da hannunsa. Faƙala, sai ya ce, ilal jannati bi rahmati, waɗannan da na damƙa aljanna za su tafi, kuma shigansu aljannan nan ta dalilin rahamata ne. Wa qabada qabdatan, kuma Allah Maɗaukaki ya yi wata damƙa. Faƙala, sai ya ce, ilan nari, waɗannan da na damƙe su wuta za su tafi, wala ubali, kuma ban damu ba. Hadisin ya inganta daga Anas bin Malik, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 47. Akwai riwayar da ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Anas bin Malik ya ce, inna Allaha qabada qabdatan, Lalle Allah ya yi wata damka. Faƙala, sai ya ce lil jannati, maimakon ilal jannati, lil jannati bi rahmati. Waɗannan da na damka na halicce su ne domin shiga aljanna, za su shiga aljanna ne ta dalilin rahmata. Wa qabada qabdatan, kuma Allah maɗaukaki ya sake yin wata damka. Faƙala, sai ya ce linnari, waɗannan da na damka don wuta na halicce su, wala ubali, kuma ban damu ba. Wannan hadisin, wannan riwayar ita ma ta inganta, hadisin Anas bin Malik yana takhriju kitabi sunna, hadisi na 248. Kamar yadda muka ce, sahabban manzon Allah mutum 11 suka ruwaito wannan hadisi. Mutum na biyu shine Abu Darda'i, Allah ya kara masa yarda. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam kala, hadisin Abu Darda'i, manzon Allah ya ce khalaqa Allahu azza wa jalla Adama hina khalaqahu. A lokacin da Allah ya halicci annabi Adam alaihi salam, manzon Allah ya ce lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, fa daraba katifahu al-yumna, sai Allah ya bugi kafadar annabi Adam ta dama, kafadarsa ta dama, fa akhraja zurriyatan bayda'a, sai Allah ya fitar da zuriyar annabi Adam, rayukansu Allah ya fitar daga kafadar annabi Adam ta dama. Waɗannan zuriyar annabi Adam ɗin bayda'a, farare kal, suna haske, ka annahum zarru, ƙanana ne ainu. Wa daraba katifahu liyusra, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bugi kafadar annabi Adam ta hagu, fa akhraja zurriyatan sauda'a, ya fitar da zuriyar annabi Adam daga kafadarsa ta hagu. Wannan zuriyar ta annabi Adam, rayukan nasu sauda'a, baƙaƙe ne kirin. Shine sai annabi ya ce ka annahumul humam, kamar gawayi, baƙaƙe ne, rayukan baƙaƙe ne. Kaga kafadar annabi Adam ta dama an fitar da rayuka farare, kafadar annabi Adam ta hagu an fitar da rayuka baƙaƙe. Faƙala lillazi bi yaminihi fi yaminihi, sai Allah maɗaukaki ya ce waɗannan da suke damansa, ilal jannati wala ubali, waɗannan aljanna za su tafi kuma ban damu ba. Wa qala lillazi fi kaffihi al-yusra, kaga wannan ya zo cikin hadisin manzon Allah, fi kaffihi al-yusra, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ɗibi zuriyar annabi Adam waɗanda aka fitar daga kafaɗarsa ta dama, Allah ya riƙe su ta tafinsa na dama. Waɗanda aka fitar daga kafaɗarsa ta hagu fa, Allah Maɗaukaki ya riƙe su a tafinsa na hagu, in ji manzon Allah, fi kaffihil yusra. To da Allah Maɗaukaki ya riƙe waɗannan baƙaƙen rayuka na zuriyar annabi Adam a tafinsa na hagu, sai Allah Maɗaukaki ya ce ilan nari, waɗannan kuma wuta za su tafi, wala ubali, kuma ban damu ba. Hadisin Abu Darda yana Musnadul Imam Ahmad, Musnadul Imam al-Bazzar, al-Mu'jam al-Kabir, al-Imam Tabarani. Kuma hadisin Abu Darda shi ma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 49. Waɗannan hadisai in ka duba Silsilatu Sahiha a jere malamin ya kawo su. Mutum na uku shine Abu Nadrata. Abu Nadrata tabi'i ne, sunansa Al-Munzir bin Malikin Al-Basri, Allah ya mishi rahama. Ya ba da labari ya ce inna rajulan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani mutum daga cikin sahabbai, yuqalu lahu Abu Abdullah, ana kiransa baban Abdullahi. Dakala alaihi ashabuhu ya'uduna wa huwa yabki, ba shi da lafiya. Wata rana sai ga sahabbai sun taho gaida shi. A lokacin da sahabbai suka shigo wajen shi sai yana kuka. Wannan kukan da yake yi, sahabbai suka mar tambaya, ma yubki ka, me yasa ka kuka Abu Abdullah? Alam yakul laka Rasulullah? To dama bisa al'adan sahabbai, idan mutum ba shi da lafiya, to sukan tunatar da shi wani abin da zai kwantar da hankalinsa, sukan tunatar masa wani abin da zai zama albishir gare shi.
Shine suke ce masa, ah, me za kai kuka kai kuwa, bayan mun sani akwai wani lokaci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maka magana. Wato shi wannan sahabi yana cikin sahabbai da kan tara gashin baki sosai ya yi yawa. To wata rana sai manzon Allah ya ce masa, khudh min sharibika, ka rage gashin bakinka ɗin nan, summa aqirrahu, idan ka rage ka tabbatar da shi a haka, kar ka bar shi ya dinga hawa leɓen bakinka, kar ka bari ya dinga rufe maka baki. Manzon Allah ya ce ka rage gashin bakinka ɗin nan, ka tabbatar yana rage har ka mutu. Sai ya ce hatta talqani, har ranar da za ka haɗu da ni. To wannan kalmar da Annabi ya faɗa sai ta zama albishir gare shi. Kaga ya gwada cewa kenan zai haɗu da manzon Allah a ranar tashin kiyama, tunda Annabi ya ce hatta talqani, har sai ka haɗu da ni. Ka rage gashin bakinka kuma ka tabbatar a ko da yaushe yana rage har zuwa ranar da za ka haɗu da ni. Wannan kalma bishara ce. Shine suke tuna masa, suka ce ba kai ne Annabi faɗa maka wannan ba? Kala sai ce bala, ba shakka haka ne, kuma na san wannan albishir, babu shakka albishir ne mai daɗi, zan haɗu da manzon Allah. Ya ce walakin sami'tu Rasulullah ya ƙul, abin da ya sa kuka shigo kuka ga ina kuka, na ji manzon Allah yana cewa inna Allah azza wa jalla qabada bi yaminihi qabdatan, Allah ya yi wata damƙa da hannun damansa, wal ukhra bil yadil ukhra, ya sake wata damƙa da ɗaya hannunsa. Kaga hannuwan Allah biyu ne. Wannan shine abin da ayoyin Alkur'ani suka tabbatar da kuma hadisan manzon Allah. Allah ya yi damƙa da hannun damansa, ya sake wata damƙa da ɗaya hannunsa. Kala sai Allah maɗaukake ce hazihi li hazihi, wannan za su tafi can, wa hazihi li hazihi, waɗannan za su tafi can, wala ubali, kuma ban damu ba. Allah maɗaukaki ya faɗi haka. Wato Allah maɗaukaki ya yi damƙa, ya damƙi rayukan mutane da hannu guda, ya ce waɗannan aljanna za su tafi. Allah ya halicce su ne musamman saboda su shiga aljanna. Ya sake wata damƙa, ya ce waɗannan wuta za su tafi. Allah ya halicce su ne musamman saboda shiga wuta. Allah ka tsare mu. To lokacin da ya faɗi hadisin sai ce abin da ya sa kuka shigo kuka ga ina kuka, fala adri fi ayyil qabdataini ana, ban san a wace damkar nake ba ni. Abin da ya ga musu ya ce shi yasa kuka ga ina kuka, don ban san wace damka nake ba. Ina damkar da za ta tafi aljanna ne ko ina cikin damkar da za ta tafi wuta ne? Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, shi ma ya inganta, yana takhrij Mishkat al-Masabih, hadisi na 116. Sahabi na huɗu shine Abdurrahman bin Qatada as-Sulami, Allah ya kara masa yarda. Yace sami'tu Rasulullah yaqul, na ji manzon Allah yana cewa inna Allah azza wa jalla khalaqa Adama, lalle Allah mabuwayi mai ɗaukaka ya halicci Annabi Adam, summa akhadha al-khalqa min dhahrihi. A wannan riwaya sai Allah ya ciro rayukan mutane daga ƙashin bayan Annabi Adam. Faƙala sai Allah maɗaukake ce ha'ula'i fil jannati wala ubali, waɗannan aljanna za su shiga kuma ban damu ba, wa ha'ula'i fil nari, kuma waɗannan wuta za su shiga wala ubali, ban damu ba. Kaga wannan riwaya ta nuna cewa daga ƙashin bayan Annabi Adam aka ciro rayukan. A waɗancan hadisai da muka karanta daga kafaɗarsa ta dama da kuma kafaɗar hagu, da kafaɗu da ƙashin baya suna da alaƙa. Su wannan bai saba ma hadisan, ba sa karo da juna. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, faƙala ƙa'ilun, sai wani mutum ya ce a'a ya Rasulallah, wato Allah tuntuni ya riga ya yi halitta don aljanna, wasu kuma don wuta. Fa'ala ma za na'malu, to don me ma muke aiki? Mutum ya zauna kawai mana, tun da dai dama ko kayi ko baka yi ba makoman nan zaka tafi. Sai manzon Allah ya ce alama waqi'il qadari, aikin naka yana fadawa daidai da kaddaran Allah. Wato aikinka Yana fadawa daidai da kaddaran Allah. Abinda annabi yake nufi, idan ka zauna ka ce za ka jira abinda Allah ya hukunta, in ma damkar dama ce ko hagu, ba za ka yi sallah ba, ba za ka yi ayyukan ƙwarai ba, to ya tabbata kana cikin damƙa ta hagu kenan. Idan ko ka tashi tsaye ka kama ibada ka zama mutumin ƙwarai, to ya tabbata kana cikin damƙa ta dama kenan. So kaga mutumin da ya ce ba zai yi aikin ba, yana ganin wai zai dogara da kaddara, rashin aikin nasa shi kansa kaddara ne. Allah ya samu gani. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, kuma yana littafin al-Imam Abu Ya'la, shi ma hadisin ya inganta. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1758. Mutum na biyar, Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda. Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito hadisin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah Tabaraka wa ta'ala lamma khalaqa Adama, shi Allah a lokacin da ya halicci annabi Adam, qabada min tinatihi qabdataini. A wannan riwaya, daga lakar da aka halicci annabi Adam, Allah ya yi damƙa guda biyu. Qabdatan bi yaminihi, damƙa guda da damansa, wa qabdatan bil yadil ukhra, yayi wata damƙa da ɗaya hannun. Fa qala lil ladhi bi yaminihi, wannan damƙar da take damansa, sai Allah ya ce mata, haula ila aljannati wala ubali, waɗannan aljanna za su tafi ko ban damu ba. Wa qala lil ladhi fi yadihi al ukhra, sai Allah ya ce ma waɗanda suke ɗaya hannun, Allah ya ce haula ila nar, waɗannan wuta za su tafi, wala ubali, kuma ban damu ba. Thumma raddahum, sai da Allah ya faɗi haka sai ya mayar da rayukan fi sulbi Adam, a ƙashin bayan annabi Adam alaihi salam. Fahum yatanasaluna ala dhalika ila al'ana. Manzon Allah ya ce rayukan nan suna hayayyafa ne akan wannan tsari na Allah har zuwa yanzu. Wannan riwaya ta Abu Musa al-Ash'ari ita ce take da rauni. Ta zo da bayanin cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi damka daga ƙasar halittar annabi Adam. Riwaya tana da rauni, tana al-Mujamul Kabir da kuma al-Mujamul Awsat. Za ka ga takarijinsa, takariju kitabi sunna, hadisi na 203. To sannan na shida, hadisin Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, an annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala fil qabdatayn. Shi ma Abu Sa'idin al-Khudri ya ba da labarin damƙa biyu ɗin nan waɗanda aka tabbatar Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi game da rayukan mutane. Rayukan mutane gaba ɗaya Allah ya damƙe su damƙa guda biyu, damƙa ta dama da kuma damƙa da aka yi ta hagu. A hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, hadhihi fil jannati wala ubali wa hadhihi fil nari wala ubali. Waɗannan wuta za su shiga ban damu ba, waɗannan aljanna za su shiga ban damu ba. Rawahu al-Imam al-Bazzar. Mutum na bakwai, Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. A hadisinsa, lamma khalaqa Allahu Adama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da Allah ya halicci annabi Adam, masaha ala zaharihi, sai Allah ya taɓa bayan annabi Adam, fasaqata min zaharihi kullu nasma, sai kowane rai huwa khaliquha, wanda Allah zai halitta daga jikin annabi Adam, min zurriyatihi, waɗanda suka tabbata zuriyar annabi Adam ne, kowane rai sai ya faɗo. Duk wani ran da Allah zai halicce shi ila yawmil qiyamati sai da ya faɗo a lokacin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waja'ala baina aynai kulli insani minhum wabisa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wata haske, wani haske a tsakanin idanun kowane ɗan adam. A rai, rayukan aka tara, kowane rai yana da wani haske a tsakanin idanunsa. Sun ma'aradahum ala Adam, sai da ya gama tara rayukan sai Allah ya bijiro da su ga annabi Adam alaihi salam. Ya bijiro da rayukan ga annabi Adam. Shine sai annabi Adam ya ce, ai rabbi man haulai, ya Allah suwaye waɗannan? Kala sai Allah maɗaukaci ya ce, hadhihi zurriyatuka, Waɗannan zuriyarka ne. Hadisin yana da tsawo, amma dai hadisin ya tabbatar da abin da ya zo cikin waɗancan riwayoyi na alƙabdataini, cewa Allah maɗaukaki ya fitar da rayuka daga jikin Annabi Adam alaihi salam. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 374, da kuma Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 5208. Sai mutum na takwas shine Abdullahi bin Umar, sahabin manzon Allah. Abdullahi bin Umar daga cikin sahabbai, shi ma ya ruwaito hadisi an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala fil qabdatayn. Abdullahi bin Umar shi ma ya ba da labarin damƙa biyu ɗin nan da ya tabbata daga manzon Allah cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi marayukan 'yan adam. A hadisin Abdullahi bin Umar, Allah madaukake ya ce: ha'ula'i li hazihi wa ha'ula'i li hazihi. Waɗannan na halicce su ne don wannan, waɗancan na halicce su ne don wancan. Wato ɗan aljanna an halicce shi ne domin ya shiga aljanna, shi ɗan wuta an halicce shi ne domin ya shiga wuta. Saboda haka halayen ba ɗaya ba ne. Ai idan ka dubi yadda muke zaune a duniya, idan ka ga yanda wani mutum yake kwamacala, kai ka san wannan ba shi da rabo a kiyama. Da ka ga yadda mutane ke taɓargaza ga rayuwa, yanda ka san ba su yadda akwai Allah ba, suka yi ta mamaki. To abin da manzon Allah ya riga ya faɗa ne, wani mutumin Allah ya yi shi ne domin wuta. Saboda ka kai abin da kake ganin ba za ka iya ba, shi kuma ya kware a kai. Allah ka tsare mana rayuwa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya hukunta tuntuni. Allah ka sa ƙarshen mu shine aljanna. Abdullahi bin Umar ya ce a lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, fa tafarraqa nasu, mutane sun tashi, wa hum la yakhtalifuna fil qadari, duk majalisin karkab babu wanda yake gardama game da kaddaran Allah. A lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, sahabbai sun yarda, sun gamsu. Shi yasa malamin nan ya kawo wannan matsala cikin abubuwan da ya kamata mu gaskanta. Wajibi ne ka gaskanta maganar manzon Allah. Sahabbai sun tashi, wa hum la yakhtalifuna fil qadari. Hadisin Abdullahi bin Umar ingantacce ne. Sannan akwai mutum na tara, Hisham bin Hakim bin Hizam. Inna rajulan atan nabiyya, wani mutum ne ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ya ce ma Annabi: ya Rasulallah, anabtadi'ul a'mala am qudiyal amru? Yace: ya Rasulallah, shin aikin da muke yin nan farawa muke yi ko tuntuna an gama, illa kawai muna bin abin da an riga an tsara? Nan ɗayan biyu ne, kai ne kake abinka a yanzu ko kana bin tsarin da tuntuna an riga an yi shi ne? Yana ma Annabi wannan tambaya. Yanzu muke aikin mu ko ku an riga an tsara an gama? Qad qudiyal qada'u, an riga an hukunta wani zai yi kaza, zai yi kaza, kuma zai mutu, zai shiga wuta. Kaga an riga an hukunta. Shin mu muke farawa ko an riga an gama? Sai manzo Allah ya ce: inna Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya ba su labari, ya ce Allah mai albarka da ɗaukaka, akhadha zurriyata Adam min zaharihi. Allah maɗaukaki ya ciro zuriyar Annabi Adam daga ƙashin bayansa. Wato Annabi yana ba mu labari, halittar farko ta ɗan adam ita ce halittar Annabi Adam alaihi salam. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, ga abin da ya yi, ya ciro rayuka na zuriyar Annabi Adam daga ƙashin bayansa. Thumma ashhadahum ala anfusihim, sai Allah ya kafa musu shaida. Thumma nasarahum fi kaffaihi, sai Allah ya baza su a tafukansa guda biyu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar ya ce au fi kaffihi, Allah ya baza rayukan a tafukansa guda biyu ko a tafinsa. Faƙala, sai Allah ya ce: ha'ula'i fil jannati wa ha'ula'i fil nari. Waɗannan aljanna za su tafi, waɗannan wuta za su tafi. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fa amma ahlul jannati, su ‘yan aljanna, fa muyassaruna li amali ahlil janna, Allah zai sawwake musu aiki irin na ‘yan aljanna. Shi ɗan aljanna za ka ga yana samun sauƙin aikin aljanna. Saboda haka za ka ga mutum ya tashi ya tafi sallah, yana azumi, Ya ɗauki dukiyarsa ya hidimar addini da ita, ana karatu ya tashi ya je. Kaga wannan ayyuka ne masu kyau, halaye ne da suke kai mutum aljanna. To za ka ga mutum yana da sauƙi, wani hakan bayi da sauƙi gare shi. Manzon Allah ya ce za a sauwaƙe ma ɗan aljanna samun aiki irin na ‘yan aljanna. Wa amma ahlun nari, su kuma masu tafiya wuta, fa muyassaruna li amali ahlin nari, su kuma za a sauwaƙe musu su riƙa ayyuka irin na ‘yan wuta. Kamar yadda kaga ka dage wajen riko da addini, haka kuma wani ya dage wajen riko da shedan. To haka Allah ya kasa al'amuransa. Wannan yana cikin Kitabul Asma'i was Sifat, mujallar na 2, shafi na 148, kuma yana Al-Mujam Kabir na al-Imam Tabarani bi isnadin hasan, shi ma hadisin yana da kyau. Mutum na 10 wato shine Sayyiduna Umar bin al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Hadisinsa Muslim bin Yasar al-Juhani ya ba da labari. Muslim bin Yasar al-Juhani ya ce inna Umar bin al-Khattabi su'ila an hadhihi al-ayati. Akwai ayar da take Suratul A'raf, aya ta 172. Wannan ayar ta fito da bayanin hadisin da muke karatun sa ɗin nan a fili. Domin in ka dubi wannan hadisin sai ka ɗauko wancan aya ta Suratul A'raf, aya ta 172, za ka ga abu ɗaya suke magana a kai. Allah madaukake ya ce wa id akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum. Allah ya ciro zuriyar 'yan adam daga ƙasusuwan bayansu. Lokacin da Sayyidina Umar ya karanta wannan aya, sai Sayyidina Umar ya ce sami'tu Rasulullahi yus'alu anha. Na ji lokacin da aka yi wa annabi tambaya game da fassarar ita wannan aya. Faƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce inna Allah Tabaraka wa ta'ala khalaqa Adam, Allah ya halicci annabi Adam, thumma masaha dhahrahu bi yaminihi, sai Allah ya taɓa bayan annabi Adam da hannun damansa. Allah ya taɓa bayan annabi Adam da hannun damansa. Fastakhraja minhu dhurriya, sai ya fitar da zuriyar annabi Adam. Wato hadisan manzon Allah sun zo da yawa da bayani, hatta wurin da abin ya auku sai da aka samu hadisi wanda ya zo cikin bayanin Abdullahi bin Abbas, wajen da abin ya auku wani kwari ne da yake gefen Arfa, ana kiransa Nu'man. Ana kiran wannan kwari da sunan Nu'man. A hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce a wannan kwarin Allah subhanahu wa ta'ala ya ciro zuriyar annabi Adam daga ƙashin bayansa. To shine ake kira yawmu zarri, ko a ce masa alamu zarri. Idan aka ce yawmu zarri, ranar da aka tattaro rayuka suna siffar ƙwayan zarra, saboda rayukan ƙanana ne, rayukan ƙanana ne, shi yasa ake kiran wannan ranar da suna yawmu zarri, ko a ce masa alamu zarri. Wato kamar yadda ka sani yanzu wata rayuwa ce ta duniya gashi muna gani, to an taɓa yin wata rayuwa, rayuwa ta siffar ƙwayan zarra. Wannan ranar, ranar da Allah ya tara rayuka ɗin, kuma da ni da kai duk muna cikin waɗanda Allah ya fitar daga jikin annabi Adam. Fastakhraja minhu zurriya, ya fitar da zuriyar annabi Adam daga jikinsa. Faƙala, sai Allah Maɗaukaki ya ce khalaqatu ha'ula'i lil janna, waɗannan na halicce su ne domin su tafi aljanna. Wa bi amali ahlil jannati ya'malun, kuma a rayuwarsu aikin da za su yi irin na 'yan aljanna ne. Allah ka samu na cikinsu. Allah ya ce waɗannan na halicce su ne domin aljanna, kuma rayuwarsu aikin da za su yi irin na 'yan aljanna ne. Thumma masaha dhahrahu, sannan ya taɓa bayan annabi Adam alaihi salam, fastakhraja minhu dhurriya, ya fitar da zuriyar annabi Adam. Faqala, sai ya ce khalaqtu ha'ula'i lin-nar, Allah maɗaukaki ya ce na halicci waɗannan ne domin tafiya wuta. Wa bi amali ahlin nari ya'malun, kuma aikin da za su yi a rayuwarsu aiki ne na masu tafiya wuta. To nan take, in ji Sayyidina Umar, a lokacin da manzon Allah ya fassara wannan aya da wannan hadisi, sai wani mutum ya ce ya Rasulullahi fa fimal amalu, tunda an riga an gama komai, dan aljanna aikin yan aljanna zai yi, dan wuta aikin yan wuta zai yi.
Don me za mu yi aiki ma ali ahli jannati? Zaka ga Allah ya ba shi damar aiki irin na masu tafiya aljanna. Hatta ya mutu ala amalin min a'mali ahli janna. Manzon Allah ya ce har zuwa mutuwar shi zaka ga ayyukan da yake yi ayyuka ne irin na masu shiga aljanna. Fa yudkhiluhu rabbuhu aljannata, saboda haka yana tashi a lahira sai Allah ya shigar da shi aljanna. Wa idza khalaqa al-abda lin-nari, idan kuwa Allah ya halicci bawa don shiga wuta ne, ista'malahu bi amali ahli nari, zaka ga ya bashi damar aiki irin na 'yan wuta, hatta ya mutu ala amalin min a'mali ahli nari, har ya kai ga mutuwa zaka ga aikin da yake yi yana daga cikin ayyuka na masu tafiya wuta. Saboda haka idan ya tashi a lahira, fa yudkhiluhu rabbuhu nara, sai Allah ya shigar da shi wuta. Kaga annabi ya tabbatar. Wannan shine sahabi na 11, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Hadisin nan Sayyidina Umar yana cikin littafin Muwatta. Akwai babin da al-Imam Malik yayi, babun nahyi anil qawli bil qadari, sunan babin kenan. An hana kai korafi akan kaddara. Kaga waɗannan hadisai muna karanta su ne sai mu ƙyale su a haka. Baka da ikon ka ce don me Allah ya yi wasu su tafi wuta. Da ka yi haka to ka buɗe ƙofar halaka, don babu mutumin da ya isa ya tuhumi Allah, babu shi. Ya riga ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, la yus'alu amma yaf'al, ba mai tuhumarsa don me kai, kuma ya gaya mana baya zalunci. Saboda haka duk abin da Allah ya hukunta zaka tabbatar adalci na cikinsa. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i. Al-Imam Nasa'i ya kawo shi a kitabu tafsir Suratul A'raf. In ka dubi tafsirin aya ta 172 ta Suratul A'raf, kowane tafsiri musamman manyan littafan tafsiri zaka ga hadisin Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Hadisin yana Sharhu Tahawiyya, hadisi na 220, hadisi ne da ya tabbata ya inganta daga manzon Allah. Mutum na ƙarshe shine Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya ruwaito hadisi daga manzon Allah, hadisin da yake nuna haka. Shi ma hadisinsa yana da tsawo, wanda ya ba da labari wata rana da aka tafi jana'iza fi Baqi'il Garqadi, makabartan Albaqi'u da ke garin Madina. Sahabbai sun tafi makabarta suna tonon kabari. Fa'atana Rasulullahi, sai manzon Allah ya iso gare mu. Ashe annabi yakan tafi kabari kafin ma a kawo gawan. Manzon Allah ya tafi, faƙa'ada, sai ya zauna, wa qa'adna, mu ma muka zazzauna, haulahu, kewaye da shi. Wa ma'ahu mikhsara, yana riƙe da wata 'yar sanda. Fanakasa wa ja'ala yankutu bi mikhsaratihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi shiru, ya sunkuyar da kansa. Manzon Allah yana bugun ƙasa da wannan sandar, alamar dai annabi ya shiga damuwa. Can jimawa sai manzon Allah ya ce, ma minkum min ahadin, babu wani daga cikinku. Sai ya sake cewa, ma min nafsin manfusatin, babu wani rai mai numfashi, illa wa qad kataballahu makanaha min aljannati wan nari. Face tuntuni Allah ya riga ya rubuta mazaunin wannan rai, imma a aljanna ko a wuta. Haka annabi gaya masa habbai. Babu wani daga cikinku, ya ce babu wani rai mai numfashi, kaga ba masu kaɗai ba, babu wani ɗan adam face tuntuni Allah ya riga ya gama komi, an sani makomarka aljanna ne ko wuta ne. Wa illa wa qad kutibat shaqiyya aw sa'ida, an riga an rubuta wane mai tsira ne ko wane mai taɓewa ne. Idan aka ce shaqiyya ana nufin taɓaɓɓe, idan aka ce sa'ida wanda zai tsira a ranar tashin kiyama. To shi ma Sayyidina Ali ya ce a lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, faqala rajulun ya Rasulullah, wani mutum ya ce, ya Rasulullah, afala namkufu ala kitabina wa nada'u al'amala, me zai hana mu dogara da wancan littafi na kaddara da aka riga aka rubuta makomar kowa, mu daina aiki kawai? Sai manzon Allah ya ce, i'malu, ku kama aiki. Karka ce ba za ka yi aiki ba, ai in ka bar aikin alamar dan wutan kenan, in ka yi aiki alamar dan aljanna. Ya ce ka dage da aiki.
Saboda Allah ba azzalumi ba ne, duk wanda ya yi mai kyau Allah sai ya biya shi. Saboda haka idan kaga ana sallah da kai, ana ayyukan alkhairi da kai, ka kwanda sanin Allah zai biya ka. Allah baya zaluntar bawa, sannan Allah bai raina alkhairi. Manzo Allah ya ce i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Ku yi aiki, kowa yana tafiya ne wato gwargwadon abin da Allah ya kaddara an halicce shi domin ta, imma aljanna ko wuta. Fa amma ahlu sa'ada, mutanen ƙwarai waɗanda za su tsira, fa yuyassaruna li amali ahli sa'ada, Allah zai sauwaƙe musu su riƙa aiki irin na masu tsira a ranar tashin kiyama. Wa amma ahlu shaqawa, taɓaɓɓu kuma waɗanda za su taɓe a ranar tashin kiyama, fayuyassaruna li amali ahli shaqawa, za a sauwaƙe musu, zaka ga suna ayyuka irin na taɓaɓɓu. Allah ka tsare mu. Shine sai manzon Allah ya karanta ayoyin suratul laili, fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Idan har kaga mutum yana cire wani abu daga aljihunsa ya bayar sadaka, wallahi in banda tsoron Allah, in banda fatar a samu rahamar Allah, mutum ba zai yi ba. Saboda haka in kaga mutum zai ba da sadaka, ya cire dukiyarsa ya bayar, wattaka kuma yana ƙoƙarin kiyaye Allah, to ai wannan Allah maɗaukake ce wa saddaqa bil husna, sharaɗinsa ya gaskanta kalmar shahada. Saboda kafiri ko da ya zama mutumin kirki ba shi da lada a kiyama. Saboda ka sa kalmar saddaqa bil husna ka'ida ce, aikin alheri ya taras da tauhidi. Allah ya yi alkawari ya ce fasanu yassiruhu lil yusra, za mu sauwake mar har sai ya cimma gidan aljanna. Wa amma man bakila wastagna wa kazzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Su kaga waccan aya ta suratul A'raf, ga waɗannan da suka zo a suratul Layli. Idan ka hada da waɗannan hadisai, ka samu hujja daga Alqur'ani da kuma hadisin manzon Allah. Babu shakka Allah Maɗaukaki ya riga ya ƙaddara makomar kowa. Wannan ita ce aqidan as-salafu salih, wanda yake wajibi ne kowane musulmi Ahlus sunna ya gaskanta, kuma kar ka yadda kai korafi a kansa. Mun riga mun karanta tun a baya, Ahlus sunna ba sa jayayya game da bayanin Allah ko bayanin manzon Allah, sam'an wa ta'a, domin ba ko menene kake sanin sirrinsa ba. Malaman sunna suna cewa sanin sirrin kaddara sai an shiga gidan aljanna, amma a nan duniya ba za ka sani ba. Sai ka shiga aljanna Allah zai gaya maka sirri filla filla, kaga wane ga dalilin shigansa wuta, sai ka ce wannan gaskiya ne. Allah ka san makomar mu ta yi kyau. To hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib yana Sahihul Bukhari, hadisi ne mai inganci, yana babu wa kana amrullahi qadaran maqdura. Akwai babi musamman da al-Imam Bukhari ya fassara wannan aya, shine hadisi na 4666, yana Sahihu Muslim, babu kaifiyati khalqil adami. Shi kuma al-Imam Muslim ya kawo hadisin a babi da yayi, babin da ke bayyana siffar halittar dan adam, yanda aka halicci Annabi Adam alaihi salam, shine hadisi na 2647. In ka dubi Kitabun Ruhi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a shafi na 162, ya kawo bayanin Ishaq bin Rahawayh, wani babban masanin hadisi, Allah ya mishi rahama. Ishaq bin Rahawayh malamin malaman hadisi, duk wani wanda ka sani ana ji da shi a tarihi ta ilimin hadisi, waɗanda suka rubuta littafan nan, to Ishaq bin Rahawayh malamin sa ne. Ya ce ajma'a ahlul ilmi, duk malaman sunna fahimtar su ta haɗu, annallaha khalaqal arwaha qabla al ajsad, Allah ya halicci rayuka kafin jikunan jiki. Ranka aka fara halitta kafin jikinka. Kasan kowane ɗan adam a jikinsa akwai rai, akwai gangan jiki, akwai rai, akwai gangan jiki. Muna ganin gangan jiki, ba mu ganin rai. Allah ya ɓoye ilimin wannan, ya bar mu kansa. To shin tsakanin rai da gangan jiki wanne ne farko? Malaman sunna kaf sun ce rai shine farko. To waɗannan rayukan Allah ya ciro su daga jikin Annabi Adam, ya yi magana da su.
Wa annahu stantaqahum wa ashhadahum. Allah ya ciro rayuka na 'yan Adam daga jikin annabi Adam, ya yi magana da su. Wannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna akan gaskantawa. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi mu gaskanta. Allah maɗaukake ya tabbatar da mu akan aƙida ta ƙwarai. Mu ci gaba. Sai ya ce wa man ƙala, wanda ya ce innal jannata wan nara kutiba alaihim alfana'u, wanda ya ce aljanna da wuta an rubuta za su ƙare. Wato idan ka ji wani mutum yana faɗin wannan, yana cewa aljanna akwai ranar da za ta ƙare, wuta akwai ranar da za ta ƙare, in ka ji wani yana faɗa ya ce faƙad kafara, to kafiri ne. Allah ka tsare mu. Faƙad kafara bi arba'i ayatin min kitabillah, ya kafirce ma'ayoyin Alƙur'ani guda huɗu. Duk wanda ya ce wuta za ta ƙare, aljanna za ta ƙare, to ya kafirce ma'ayoyin Ƙur'ani guda huɗu. Waye wanda su waye masu wannan aƙida? Su ne mabiya aƙidar aljahamiyya almansuba ila Jaham bin Safwan. Ɗariƙar aljahamiyya su ne waɗanda suke da wannan aƙida. Ba mamaki yanzu ma za ka iya jin wasu na faɗa. To amma dai yana karantar da mu abubuwan da Ahlus sunna suka tsaya a kai da kuma haɗari wanda aka samu a tarihi. To an samu wannan haɗari a tarihi, an samu ɗariƙu da suka ta bayyana bayan rasuwar manzon Allah. Ɗariƙa ta biyu ita ce ɗariƙar aljahamiyya, ta farko ita ce ɗariƙar alkhawarij. Daga baya ɗariƙar aljahamiyya ta rikide ta koma ɗariƙar almu'tazila. Ita ma ɗariƙar almu'tazila ta rikide, ita ce ta dawo aƙidar al'ash'ariyya da sufanci da sauransu. Asalinsu shine aƙidar aljahamiyya. Da ka samu aƙidunsu, wato aƙidu ne waɗanda na kafirci, kuma a tarihin musulunci su suka fara waɗan. To aƙidar aljahamiyya ita ce ta fara ƙorafin cewa aljanna ba za ta dawwama ba, wuta ma ba za ta dawwama ba. To da yake akwai malaman sunna a lokacin nan suka yi ta rubuta littafai, don haka in ka dubi Kitabu Sunna, littafin Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, yaron al'imam Ahmad bin Hanbal, yana da littafi mai suna Kitabu Sunna. Haka nan in ka dubi Kitabu Sunna na Ahmad bin Muhammad al-Afram, almajirin al'imam Ahmad bin Hanbal, shi ma yana da littafi Kitabu Sunna. Sannan al'imam Bukhari yana da littafi mai suna Khalqu Af'alil Ibadi, littafi ne guda muhimmi, littafi ne guda na tauhidi muhimmin gaske, a shafi na 10. Haka nan akwai Kitabu Sunna na al'imam Abubakar bin al-Khallal. Waɗannan littafai da na ƙirga duka in ka duba za ka ga sun kawo labarin wani malami daga cikin malaman farko waɗanda suka yi raddi ga mabiya aƙidar aljahamiyya. Ana kiransa al'imam Kharija bin Mus'ab as-Sarakhsi al-Muhaddis, malamin hadisi ne, ya rasu shekara 1275 da suka wuce. Daga cikin waɗanda suka ya karantar da su akwai Abdurrahman bin Mahdi, yana ya ruwaito maganarsa, ya ce mutumin da ya ce wuta za ta ƙare, aljanna za ta ƙare, to ya kafurce ma ayoyi guda huɗu. In ka duba a nan, shi malamin nan bai gaya mana ayoyin ba, ya faɗa maganar ba tashi ba ce, maganar wani malami ne daga cikin malaman farko da ake kiransa Kharija bin Mus'ab as-Sarkhasi al-Muhaddis, wanda Abdurrahman bin Mahdi ya rawaito ainihin bayanin daga wajensa. Ya ce kafaratil jahamiyyatu bi ayatil min kitabillahi azza wa jalla. Masu aƙidar aljahamiyya sun kafurce mu wasu ayoyi daga cikin ayoyin da suka zo a littafin Allah. Domin idan ka ce aljanna za ta ƙare, to ya za ka yi da aya ta farko na ɗaya, wannan da ta zo a suratul Ra'd aya ta 35? Allah maɗaukaki ya ce masalul jannati allati wa'idal muttaqun, misalin aljannar da aka yi alkawarinta ga masu kiyaye Allah, tajri min tahtiha al-anharu ukuluha da'imun, in ji Allah.
Ukuluha da'imun wa zilluha. Allah ya ce abincin aljanna mai dawwama ne, inuwar aljanna mai dawwama ce. So kaga idan mutum ya ce aljanna za ta kare, ya kare ta wannan aya. Wa hum yaquluna, sai suka ce la yadumu, wai ni'imar aljanna ba za ta dawwama ba, an kare ta aya. Na biyu, a suratu Sad aya ta 54, Allah maɗaukaki ya ce inna haza la rizquna ma lahu min nafadin. Allah ya ce wannan arzikin namu ba shi da ƙarewa. Wato aljanna kenan, arzikin da ke gidan aljanna baya ƙarewa. Shine sai al-imamu Kharija ya ce faman qala innaha tanfadu faqad kafara. Wanda ya ce arzikin Allah na aljanna zai ƙare, to ya kafirce, saboda bai da maganar Allah ba. Sai ya ce na uku, suratul Waqi'a aya ta 33, Allah Maɗaukaki yana siffanta ni'imar aljanna, sai ya ce la maqtu'atin wa la mamnu'a. La maqtu'atin wa la mamnu'a. Idan aka ce la maqtu'atin, ana nufin innaha la tanqati'u, ni'imar ba ta katsewa, ni'imar ba ta katsewa. Yanzu misali kamar a duniya ai baka samun mangwaro sai lokacin shi yayi ko? A banda aljanna bayi da wani lokaci illa lokacin da kake buƙata. La tanqati'u. Duk wanda ya ce ni'imar aljanna tana katsewa, faqad kafara, ya kafirce ma Allah, saboda ya karyata ayar Alqur'ani. Na huɗu, suratu Hudu aya ta 108, Allah ya ce ata'an gaira majzuzin, wanda sai da ya gama magana akan aljanna. Ata'an gaira majzuzin, idan aka ce majzuzin ana nufin maqtu'in, wato kyauta ce Allah ya ba ma 'yan aljanna, wannan kyautar ba ta da ranar karewa. So wurare guda huɗu a cikin Alkur'ani Allah ya tabbatar aljanna ni'ima ce da ba ta karewa. Shine sai malami ya ce faman qala innaha tanqati'u faqad kafara. Duk wanda ya ce ni'imar aljanna tana karewa, to ya kafirce. Kaga dai hujjoji ne na Alkur'ani. A riwaya da ta zo ta al-Imam Bukhari a littafin sa Khalqu Af'alil Ibad, bayan Kharija bin Mus'ab al-Sarkhasi ya faɗi wannan, sai ya ce ma almajiransa abligu, ku isar da maganata, annahum kuffarun. Don mutumin da ya ce ni'imar aljanna tana karewa, masu faɗan wannan magana kafirai ne. Wa anna nisa'ahum tawaliqu, kuma ku isar ma duniya cewa duk mutumin da ya faɗi wannan magana matarsa sakakkiya ce, wato matansu sakakku ne, saboda aure ya mutu. Don idan miji ya yi ridda kaga aure ya mutu. Wa annahunna la yahlilna li azwajihinna, duk matar da take zaune da mijin da ya ce aljanna ni'imar ta zai kare, ya ce wannan matar ya kamata ta sani haramun ne ta zauna da shi, saboda auren ya kare. Shine sai malamin ya ce wala ta'udu mardahum, in ma mai irin wannan aqida ya kamu da rashin lafiya kar ku je gaida shi. Wala tashhadu jana'izahum, sannan kar ku halarci jana'izar duk mai irin wannan aqida. Allah shi kare mu. Mu ci gaba, ya cewa annallaha azza wa jalla, kuma cewa Allah mabuwayi mai ɗaukaka, khalaqa Adama biyadihi, ya halicci annabi Adam da hannunsa. Wato wajibi ne ka gaskanta wannan, Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa, wanda ya zo cikin Alkur'ani. Wa nafakha fihi min ruhihi, Allah ya busa ma annabi Adam daga rai, wato da kansa. Wa asjada lahu mala'ikatahu, kuma Allah ya sanya mala'ikunsa su yi sujuda ga annabi Adam alaihi salam. Wa annahu azza wa jalla ittakhadha Ibrahim khalila, Allah ya riƙe annabi Ibrahim a matsayin masoyinsa. Wa kallama Musa taklima, kuma Allah ya yi magana da annabi Musa haƙiƙanin magana. Wattakhadha Muhammadan, Allah ya riƙe annabi Muhammad habiban, masoyi, ƙariban, makusanci. Wa anna dajjala wa dabbatal ardi, cewa ad-dajjal, cewa akwai wata dabba da za ta fito daga cikin ƙasa. Wa ya'juja wa majuja, cewa akwai wasu halittu mutane da ake kira Yajuju da Majuju. Wa tulu'ash shamsi min magribiha, cewa rana za ta bullo ta yamma.
Kulluha haqqun, duk waɗannan maganganu tabbatattu ne. Wato kar ka yadda ka musanta wani daga cikin wannan. In ka musanta, ka bar tafarkin as-salafu salih. Allah ka tsare mu. Duk abin nan da ya ƙirga, aqidan sahabban annabi kenan, aqidan tabi'ai da kuma tabi'u tabi'in. Yace waɗannan gaba ɗayan su haqqun, tabbatacce ne. Idan aka ce alhaqqu, ana nufin as-sabitu alladhi la yasugu inkaruhu. Yace wa sidqun, kuma gaskiya ne, tabbatacce ne kuma gaskiya ne. Wa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kuma cewa annabi Muhammad urija bi ruhihi, an haura sama da ransa, wa badanihi, da kuma jikinsa. Wannan dole ne ka gaskanta abin nan. Wato karkace al-mi'raj, tafiyar da aka yi da manzon Allah zuwa sammai, kar ka ɗauka ransa ne kawai aka ɗauka. Aƙidar Ahlus sunna ita ce da ran annabi da jikinsa aka ɗauka aka kai shi sammai. Kamar yadda ka san mai tafiya aikin haji ko mai tafiya Lagos yake shiga jirgin sama, ai kaga ba ransa ne yake tafiya banda jikin ba ko? Da shi da jikinsa duka jirgi ya ɗauka ya kai shi Lagos. To haka aka ɗauki manzon Allah da ran annabi da jikinsa aka yi mi'raji da shi fi lailatin wahida, a dare ɗaya, ila sama'i, aka kai shi sama. Wannan shine abin da ya tabbata cikin aqidar Ahlus sunna. Ya zo ta bayanin al-Imam Tahawi, ya zo ta bayanin al-Imam Tahawi. Al-Imam Tahawi yana cikin malaman sunna na farko waɗanda suka yi rubutu akai. Yana da littafin al-Aqidatu Tahawiyya, shekararsa 1133 rabonsa da duniya. In ka dubi littafinsa, mas'ala ta 39, ya faɗi haka, ya ce: wal mi'raju haqqun wa qad usriya bin nabiyyi wa urija bi shakhsihi fil yaqظati ila samai. Al mi'raju gaskiya ne, an ɗauki manzon Allah da jikinsa da ransa aka kai shi sama. Thumma ila haisu sha Allahu ta'ala min al-ula, Allah ya kai shi inda ya so. Babu wanda ya san takamaimai yawan guraren da aka kai manzon Allah sai Allah. Banda Allah babu wanda ya sani. Wa akramahu Allah ta'ala bima shi'it bima sha'a, Allah ya darja manzon Allah. To mu ci gaba, ya ce fara aljannata wan nara, manzon Allah ya ga aljanna, ya ga wuta, kuma gaskiya ne, nan ma dole ka gaskanta. Wal mala'ika, manzon Allah ya ga mala'iku daban-daban, jinsi jinsi daban-daban. Wal anbiya, manzon Allah ya ga annabawa salawatullahi alaihim, tsiran Allah ya tabbata gare su. Wa usriya bihi, kuma an yi tafiya da shi annabi sallallahu alaihi wasallam, tafiyar dare ita ce ake nufi da al-isra. An yi tafiya ta dare da manzon Allah min al-masjidil haram, daga masallaci mai alfarma shine masallacin Ka'aba, ilal masjidil aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa shine masallacin Qudus. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yace da farko an yi isra'i da annabi sallallahu alaihi wasallam, shine usriya bihi min al-masjid al-haram, aka yi tafiyar dare, wato da daddare ne Allah maɗaukaki ya aiko mala'ika ya ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Kudus. Wannan tafiyar daga Makka zuwa Kudus ita ce ake kira al-isra'u. Thumma urija bihi, sannan da aka isa Kudus sai aka haura da manzon Allah, aka haura shine al-mi'raj. Kaga al-isra'u tafiya tsakanin Makka da Kudus, amma al-mi'raj tsakanin Kudus da kuma sama. Fara'a rabbahu, sai ya ga Allah mahaliccinsa, azza wa jalla, mabuwayi mai ɗaukaka, bi ainihi, da idonsa, wa qalbihi, da zuciyarsa. Fakana qaba qausain, sai ya kasance gwargwadon baka biyu, gwargwadon baka biyu, au adana, ko ma mafi gazawa. Idan aka ce kadara qausaini, a fassara mafi inganci tsakanin mala'ika Jibrilu da annabi Muhammad.
Tsakanin mala'ika Jibrilu da Annabi Muhammad bai wuce wato kamar wato nisan baka biyu ba. Ya ce miqdaru qausaini, wa hadha isharatu ila ta'qidil qurbi, yana nuna kusanci tsakanin manzon Allah da kuma mala'ika Jibrilu. Wanda ya zo ta fassarar Abdullahi bin Mas'ud, ya ce qaba qausaini qadara zira'aini. Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan aka ce gwargwadon baka biyu, ana nufin gwargwadon zira'i biyu, zira'i guda biyu. Zira'i shine hannunka daga toliyar yatsa zuwa gwiwa, wannan shine ake ce ma zira'i. To tsakanin mala'ika Jibrilu da Annabi Muhammad bai wuce zira'i biyu ba, kaga suna kusa da juna. Saboda haka manzon Allah ya san mala'ika Jibrilu. Qala Allah ta'ala azza wa jalla, Allah mabuwayi mai ɗaukaka a suratul Najmi aya ta 17 ya ce ma zagal basaru, ganin manzon Allah bai karkace ba. Zaga shine mala, almailu shine azzaigu. Ma mala basarun nabi yaminan wala shimala, ganin annabi bai karkace dama ko hagu ba. Ganin annabi bai karkace dama ko hagu ba. Wa ma tsaga, kuma ganin annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙetare abin da aka so ya gani ba. Ganin manzon Allah bai karkace dama ko hagu ba. Ganin manzon Allah bai ƙetare abin da ake so ya gani ba. Wannan ita ce siffar rayuwar manzon Allah. Babu shakka haka malaman tafsiri suke faɗa, kuma waɗanda suka rubuta kitabu Shama'il zaka ga sun kawo misali da haka. Al-Imam al-Baghawi da yake fassara wannan aya ya ce wa hada wasfu adabihi fi zalika al-maqami, wannan shine ladabin manzon Allah. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam lam yaltafit janiban, ba kamar mu ba ne. Kaga kai kana tafiya ka kalli dama, ka kalli hagu, ka daga ido sama ƙasa, wani ma har yayi tuntube saboda kallo. To shi manzon Allah bai kallon dama da hagu, iya inda ya dosa yake kalla, sannan kuma iya abin da ya so ya gani zai kalla, bai tsallake wannan. Kar ka yi mamaki ya shigo ɗakin ka ya fita bai san ma mai karata ya a saman ƙofa ba, saboda bai kallon dama da hagu. Manzon Allah bai waige. Duk wanda ya ba da labarin manzon Allah zai faɗi wannan. Ya zo ta hadisin Abu Huraira wanda yana Sahihul Bukhari, ta hadisin Abu Huraira yana babul istinja'i bil hijara, hadisi na 154. Abu Huraira ya ce kana la yaltafitu, shi manzon Allah baya waige. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya waige, saboda waige yana daga alamar sha'awa, yana daga alamar wato ganin ɗauke hankali. Kaga abin da zai iya ɗaukan hankalinka, ba abin da zai ɗauke hankalin manzon Allah, babu shi. In ka dubi sharhin wannan hadisi na Abu Huraira cikin Umdatul Qari, mujallad na 2 shafi na 297, yana Kitabul Istinja. Al-Hafizul Aini ya ce kana nabiyyu idza masha la yaltafitu, shi annabi idan yana tafiya bai waige, bai kallon dama ko hagu. Wa kana haza adatu mashihi, kuma wannan ita ce al'adar tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce ma zagal basaru, ganin manzon Allah bai karkace ba, iya abin da Allah ya yi nufin annabi ya gani shi ya gani. To idan muka dubi maganar wannan malami, duk abin da ya ƙirga mana daga inda muka fara karantawa zuwa nan babu saɓani a tsakanin malaman sunna a kai, sai dai maganarsa ta ƙarshe. Maganarsa da ya ta ƙarshe ya ce an haura da annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sama da jikin manzon Allah, da ran manzon Allah, da ransa da jikinsa aka tafi da shi sama. Babu shakka wannan gaskiya ne. Ya zo cikin fatawar Lajina mujalla na 3 shafi na 373. Amma sai ya ce fara'a rabbahu azza wa jalla bi ainihi wa qalbihi, annabi ya ga Allah da idonsa da kuma zuciyansa. To wannan kalma da ya faɗa babu ittifaki, amma sauran duka babu shakka malaman sunna sun yi ijma'i akai cewa annabi ya ga Allah da idonsa, babu shakka akwai saɓani akai. Amma dai shi ya gaya maka inda ya tsaya. Wato yana daga cikin malaman da sun yadda da cewar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. An samu saɓani A tsakanin malaman sunna game da cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ko bai gani ba. Idan kana bincike, idan ka tattaro dalilai na fahimtar magabata tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka samu fahimta kashi uku ne. Shin Annabi ya ga Allah ko bai gan shi ba? Fahimta uku ne. Na ɗaya, Annabi ya ga Allah, shine fahimtar da mai littafin nan ya kawo. Annabi ya ga Allah da idonsa, ya ga Allah da zuciyarsa, ya ga Allah da idanunsa. To wannan fahimta hatta a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu masu ita. Akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Anas bin Malik. Abdullahi bin Abbas yana da fahimtar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Anas bin Malik yana da wannan fahimta. In ka dawo cikin tabi'ai, za ka samu Ikrima, za ka samu Alhassan al-Basri, za ka samu Arrabi'u bin Sulaiman. Idan ka dawo ga malaman farko, akwai Ibn Khuzaima. Ibn Khuzaima wanda ke da Kitabu Tauhid, yana daga cikin malamai da suka fara rubuta littafi na aqida. Ibn Khuzaima, in ka dubi Kitabu Tauhid, zaka ga babi da yayi musamman akan ganin Annabi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana da wannan fahimta. Ka'abul Ahbar, al-Imam az-Zuhri, Urwatu bin Zubair, sannan akwai al-Imam Ahmad bin Hanbal. Akwai fahimta guda da ake danganta ta gare shi. Al-Imam Ahmad yana ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Waɗannan manyan mutane tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai zuwa ga tabi'u tabi'ina, akwai waɗanda suke da fahimtar Annabi ya ga Allah. Kuma daga cikin masana hadisi manya akwai al-Imam Nawawi. Al-Imam Nawawi babban malamin hadisi ne, yana da wannan fahimta. Me ya dalilin su? Saboda cewar Allah a Suratul Najmi aya ta 13, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Ai lallai haƙiƙa Annabi ya gan shi, Annabi ya gan shi, ya gawa suka ce ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan in ka dubi Tuhfatul Ahwazi sharhin Sunan Tirmizi, zaka ga bayani mai yawa akai, yana mujallal na 3 shafi na 213. To amma dai kafa hujja da wannan aya, babu shakka hujjar gurguwa ce. A kafa hujja da cewar walaqad ra'ahu nazlatan ukhra a matsayin hujjar cewa Annabi ya ga Allah, wannan hujja bata isa ba. Ka dubi tafsirin Ibn Kasir yanda ya fitar da maganan filla filla, yanda yake nuna maka cewa lamirin ba zai koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Waye Annabi ya gani? Al-muradu bir ru'ya fil ayati ru'yatu Jibril alaihi salam. Waye ake nufi da an gan shi? Mala'ika Jibrilu. Me dalili? Saboda an sa naslatan ukhra, naslatan ukhra, wanda ya zo cikin fassaran tabi'ai. An samu masana farko kamar al-Imam Qatada, Ar-Rabi'u bin Anas, yana tafsirin Ibn Kasir fassaran Suratul Najm, zaka ga bayanai daban-daban wanda shi malamin ya kawo. Haka ma tafsirin Ibn Ashur, At-Tahrir wa Tanwir, yana fassara Suratul Najm. To sannan ma shi Abdullahi bin Abbas ya zama fahimtar da aka samu labari game da shi, fahimtar wato ba ɗaya ba ce. A wata riwayar Abdullahi bin Abbas yana cewa Annabi ya ga Allah ganin zuciya, Annabi ya ga Allah ganin zuciya, bai ce ganin ido ba, ru'yatul qalbiyya. Wannan ya tabbata daga Abdullahi bin Abbas. Hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai hadisi yana Sahihu Muslim: ma kazabal fu'adu ma ra'a, zuciya bata ƙaryata abin da ya gani ba. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce ra'ahu bi qalbihi, Annabi ya ga Allah amma ganin da zuciyarsa. So kaga wannan shi ya inganta daga Abdullahi bin Abbas. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu ma'ana qaulillahi ta'ala wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Al-Imam Muslim ya fassara wannan aya, yayi babi akai, ya kawo hadisin Abdullahi bin Abbas, shine hadisi na 176. To hatta Ibn Hajar masanin hadisi, wannan shine abin da ya rinjayar. Ibn Hajar, ko da dai al-Imam Nawawi yana da fahimtar cewa Annabi ya ga Allah, Ibn Hajar mai sharhin Fathul Bari yana cewa la, hujja mafi ƙarfi ita ke nuna cewar Annabi bai ga Allah gani na ido ba, Babu shakka ya tabbata cewa annabi ya yi mafarkin ganin Allah. Idan aka ce gani na zuci, wannan ya tabbata daga bayanin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. To kuma wannan ya tabbata cikin bayanin Ibn Taymiyyah, wanda ya zo cikin littafinsa da ake kira Al-Fatawa Al-Hamawiyya Al-Kubra, shafi na 423. Al-alfadhu sabita an Ibn Abbas hiya mutlaqa. Asali fatawar da aka samu daga Abdullahi bin Abbas ba inda ya fito ƙarara ya nuna cewar annabi ya ga Allah da idanunsa. Muƙayyada bil fu'adi, yana ƙayyada ganin annabi ga Allah da cewar da zuciya ne. Wani lokaci sai ya ce ra'a Muhammadun rabbahu, Muhammadu ya ga Allah. To idan ka ce Muhammadu ya ga Allah ba laifi ba ne. Muhammadu ya ga Allah ba shakka hadisi ya inganta. Malaman suna sun yi ittifaki akan cewa annabi ya ga Allah a mafarki, wannan babu shakka akai. In ka ce annabi ya ga Allah kai shiru, to magana ka tana iya ɗaukan ganin Allah na zuciya ko ganin Allah na idanu. To in dai ganin Allah na zuciya ne, babu shakka Abdullahi bin Abbas ya faɗa. Wani lokaci sai ya ce ra'ahu Muhammadun, ra'ahu Muhammadu, Muhammadu ya gan shi. Amma ya ce Muhammadu ya gan shi, ai gani iri-iri ne, akwai ganin zuciya, akwai gani na idanu. Shine Ibn Taymiyyah ya ce lam yasbut an Ibn Abbasin lafzun sarihun bi annahu ra'ahu bi ainihi. Babu hujja da ta tabbata cewa Abdullahi bin Abbas ya ce annabi ya ga Allah da idonsa. Abin da yake tabbata shine ya ce annabi ya ga Allah sai ya shiru. To kaga wanda ya ji wannan sai ce ai Abdullahi bin Abbas ya ce annabi ya ga Allah. Ganin da ake magana ai akwai na ido, akwai na zuciya. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 258. Kuma wannan shine abin da Muhammadu Aminu Shankiti ya rinjayar. Zaka ga bayaninsa a cikin Fatawar Lajina, mujallar nabi, shafi na 192. Mun ce fahimta kashi uku ne game da ganin Allah, shin annabi ya ga Allah ko bai gan shi ba. Fahimta ta farko, akwai masu ganin annabi ya ga Allah tabaraka wa ta'ala, amma babu shakka duk hujjojinsu suna da rauni. Fahimta ta biyu, at-tawaqqufu fil mas'ala. Akwai malaman da suke ganin mutum ya kama bakinsa ya shiru shi yafi. Kamar suwa kenan? Kamar Alqadi Iyad mai littafin Ashifa. Kaga babban malami ne kuma masanin hadisi, masanin hadisi, masanin fiqihu, wanda a tarihin Malikiya ana ji da shi. Alqadi Iyad ya ce ka kame bakinka yafi. Haka nan al-Imam al-Qurtubi shi ma yana ganin mutum ya kame bakinsa shi yafi. Sai malamai suka ce a ba magana kama baki idan dai akwai hadisin manzon Allah. Idan akwai hadisin manzon Allah, ya zaka kama bakinka? Ai ana kame baki ne idan babu hujja, amma idan akwai hujja to dole ka tabbata da hujja. To nan ne aka samu fahimta ta uku. Wannan fahimta ta uku ita ce fahimtar da jumhurus sahaba, akasarin sahabban Annabi Muhammad, akasarin malaman sunna akan wannan fahimta suke har zuwa yau. Fahimta ta uku ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam lam yara rabbahu fi lailatil mi'raj. Lokacin da manzon Allah ya tafi sama bai ga Allah da idanunsa ba. Wannan ita ce fahimta mafi inganci, ita ce fahimtar akasarin sahabban manzon Allah. Akwai Aisha, akwai Abu Huraira, akwai Abdullahi bin Mas'udu. Kaga dai waɗannan manyan sahabbai ne, bare Aisha matar manzon Allah ce. Sannan akwai fahimta guda da ake samu cewa al-Imam Ahmad ya dawo ga ita wannan fahimta cewa annabi bai ga Allah da idanunsa ba. Babu shakka akwai hujjoji. Daga cikin dalilai wanda al-Imam Muslim ya kawo hadisan duka gefe biyu a babi guda, ya kawo gefen Abdullahi bin Abbas, ya kawo hadisai da suke magana akan cewa annabi bai ga Allah ba. Akwai babi, babu ma'ana qaulillahi azza wa jalla wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, sai ya ce wa hal ra'an nabiyyu rabbahu lailatal isra'i, shin annabi ya ga Allah a daren Isra'i? Sai kawo hadisin 177, labarin Masruq bin al-Ajda'i, wani tabi'i, Allah ya mishi rahama. Akwai wani tabi'i da ake kiransa Masruq, yake ba da labari ya ce kuntu muttaki'an inda Aisha, na taɓa zuwa wajen Aisha, Allah ya kara mata yarda.
Wato su tabi'ai sukan je wajen Aisha su ɗauki karatu, akwai shamaki tsakaninta da su, akwai labule. Saboda haka yana ciki ya jingina, sai ta ce salasun man takallama bi wahidatin min hunna faqad a'zama ala Allahi al-firyata. Abubuwa guda uku, duk mutumin da yayi korafi a kansu to yayi ma Allah katuwar ƙarya, in ji Aisha. To sai shi Masruku ya ce ma hunna, ƙirga mana su. Sai ta ce man za'ama anna Muhammadan ra'a rabbahu, duk wanda yayi korafin annabi ya ga Allah, faqad a'zama ala Allahi al-firyata, to haƙiƙa yayi ma Allah katuwar ƙarya. Duk wanda ya ce annabi ya ga Allah, to haƙiƙa yayi ma Allah katuwar ƙarya. To shi Masruku ya ce wa kuntu muttaqiyan, da na jingina, amma da ji maganan nan fajalistu, sai na gyara zama. Kaga ya gwada cewa da ra'ayinsa kenan, yana da fahimtar cewa annabi ya ga Allah. Sai ya ce ya ummal muminina, ya ke uwar muminai, anzirini, don Allah ki dan saurara min, wala ta'jalini, karki min garaje. Wato abin da yake nufi, shi almajiri ne, ita malama ce. Ai bai kamata almajiri ya ringa jayayya da malaminsa ba. To shi yasa da farko yake cewa ki min uzuri, karki min garaje, karki min hukunci akan na yi rashin kunya. Ina so ki min uzuri dan zan miki tambaya, gaskiya abin ban gamsu ba, amma ba rashin kunya ba ne. Ta ce babu damuwa. Sai ce shin ba mun samu aya a Ƙur'ani, suratu Takwir aya ta 23, Allah ya ce wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin, lalle ya gan shi a sararin samaniya mabayyani, ya gan shi a sararin samaniya mabayyani. A suratul Najmi aya ta 13 kuma fa sai Allah ya ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra, haƙiƙa ya gan shi a wata saukowa, a wata saukowa. Idan aka ce nazlatan ana nufin nazilan minas sama'i nazlatan ukhra, ya gan shi wata saukowa ta daban. Sai Aisha ta ce waɗannan ayoyi su ne hujjojinka? Sai ta ce to ana awwalu hadhihi al-umma, duk al'ummar Annabi Muhammad babu wanda ya fara tambayan fassaran ayoyi biyun nan in ba ni ba. Na riga ka tambaya, na tambayi manzon Allah. Ni ne mace na farko, mutum na farko da na yi tambaya duk al'umman nan. Sa'ala an zalika, na tambayi manzon Allah. Fakala, sai manzon Allah ya ce inna ma huwa Jibrilu, ai mala'ika Jibrilu ne. Ai maganan ana yi ne akan mala'ika Jibrilu. Idan aka ce ra'ahu bil ufuqi, ya ga mala'ika Jibrilu a sararin samaniya almubin, mabayyani, karo na farko kenan. Shine manzon Allah ya ce lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha ghayra hatainil marratayn. Sau biyu na ga mala'ika Jibrilu a asalin halittarsa, sau biyu kadai. Sauran lokuta sai dai ya rikida ya zo wa manzon Allah. Amma karo na farko ra'aituhu munhabitan minas sama'i, na ga mala'ika Jibrilu yana saukowa daga sama, sadan izamu khalqihi, girman halittarsa ya kange, saboda girman halittar mala'ika Jibrilu, girman halittan ya kange ma baina sama'i wal ard, ban iya ganin ko ina, sararin samaniyar gaba ɗaya ta rufe saboda girman mala'ika Jibrilu. Wannan shine abin da Allah yake ba da labari a suratu Takwir, wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin, ya gan shi a sararin samaniya mabayyani. To karo na biyu shine aka ce nazlatan ukhra, shine a tafiyar mi'raji. Manzon Allah ya ga mala'ika Jibril a surarsa ta asali. Shine sai Aisha ta tambaye shi, kaga ta gama da hujjojinsa, tunda an gama da hujjojinsa bari a bashi guda. Ta ce awalam tasma, shin baka taba ji ba a suratul An'ami aya ta 103 Allah ya ce la tudrikuhul absaru, gannai ba su cin masa, wa huwa yudrikul absar, shi ko Allah yana cin gannai, wa huwa latiful khabir. Baka taba ji ba? To kaga magana ta kare.
Idan Allah ya ce la tudrikuhul absaru, gannai ba su riskan Allah, ai ba a ware ganin manzon Allah ba ko? Duk wani gani baya isa ga Allah. Da dai a ce akwai gani na annabi an ware, da Allah Maɗaukaki ya ware na manzon Allah. Wannan fa hujjar ta Aisha ne, Aisha take gaya mana la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Shine tace sannan baka karanta aya ta 51 ta suratu Shura ba, ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahaya. Ba zai taɓa yiwuwa ga ɗan adam, ai manzon Allah mutum ne, ba zai taɓa yiwuwa ga ɗan adam Allah ya yi magana da shi ba sai dai ko ta hanyar wahayi, aw min wara'i hijabin, ko a bayan shamaki, bai ga Allah ba sai ya ji magana, aw yursila rasulan, ko Allah ya aiko ɗan saƙo mala'ika, fayuhiya bi iznihi ma yasha. Saboda haka wannan mala'ika sai yayi wahayin abin da Allah yake so ga wannan annabi, innahu aliyun Hakim. Kaga wannan ayat ta gama bayani gaba ɗaya. Ma kana li basharin, ma kana li basharin, ba a ware wani ɗan adam ba. Allah ya ce babu wani ɗan adam wanda zai iya yiwuwa gare shi an yi kallimahu Allah, Allah ya yi magana da shi sai ta hanya uku kawai, illa wahayan aw min wara'i hijabin aw yursila rasula. Kaga ba inda aka ce Allah zai magana da kai ka gan shi, ka ga zatinsa da idanunka, babu inda Allah ya faɗa. Saboda haka da ta faɗa sai ta gamsar da shi. In ka dubi bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana a littafin Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya, yana shafi na 46. Dan Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim al-Jawziya suna daga cikin malamai da ke tabbatar da babu shakka manzon Allah bai ga Allah ba, kuma dalilai da suka tabbata kenan na ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Sai ya ce al-Imam Usman bin Sa'id ne Darimi, kana jin wani malamin hadisi da ake kiransa al-Imam Darimi. Al-Imam Darimi yana da babi musamman da yayi a littafin Ar-Radd alal Jahmiyya. Yayi babi, wannan babi ya kawo ijma'u sahaba, cewa sahabban annabi fahimtar su ta haɗu ala annahu lam yara rabbahu lailatan mi'raj. Sahabban manzon Allah fahimtar su ta haɗu akan cewa annabi bai ga Allah ba a daren mi'raji. Wa ba'dhum istasna Ibn Abbas, na'am, akwai wasu malamai da ke ware Abdullahi ibn Abbas min zalika. Shine sai ya ce wa shaykhuna yaqul laysa dhalika bi khilafin fil haqiqa. Shi kansa Abdullahi bin Abbas ba wani saɓani aka samu daga wurin shi ba, kamar yadda bayani ya gabata. Fa inna ibn Abbas lam yaqul ra'ahu bi aynai ra'sihi. Abdullahi bin Abbas bai ce annabi ya ga Allah da idanun kansa ba. Saboda haka a riwayar da aka samu daga Abdullahi bin Abbas yakan ce annabi ya ga Allah. Cewa annabi ya ga Allah kawai aka ga bai nuna cewar yana nufin da ido ba. Da kamar ya ce annabi ya ga Allah da idanunsa, shine Ibn Taymiya ya ce babu wannan hujja, ba za ka taba samu ba a hadisi. Don haka Abdullahi bin Abbas riwayar da ta tabbata daga wurinsa sakakkiya ce, bai ayyana cewa annabi ya ga Allah da idanunsa ba. Sai ya ce al-Imamu Ahmad bin Hanbal shi ma akwai riwaya guda da aka samu daga wurin shi yana cewa ra'ahu azza wa jalla wa lam yaqul bi aini ra'sihi. Nan ma al-Imamu Ahmad bai ce annabi ya ga Allah da idanunsa ba. Saboda haka lafazin al-Imamu Ahmad kamar lafazin Abdullahi bin Abbas ne. Wa yadullu ala sihhati ma qalahu shaykhuna fi ma'ana hazi. Idan ka koma hadisai zaka ga maganar Aisha ta samu goyon baya ta wasu hadisan manzon Allah. Da farko akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari. Hadisin Abu Zar al-Ghifari yana Sahih Muslim. Al-Imam Muslim ya kawo su gaba ɗaya. Abu Zar al-Ghifari ya yi tambaya ga manzon Allah, wanda hadisin yana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babun fi qawlihi alaihi salam nurun anna arahu. Sannan akwai babin da ya kawo yana magana akan ra'aitu Nura.
Hadisi na 178, Abdullahi bin Shaqiq. Abdullahi bin Shaqiq ya ce na tambayi Abu Zar al-Ghifari, Abu Zar kuma sahabin manzon Allah ne. Wata rana ya ce ma Abu Zar al-Ghifari, kai, law ra'aytu Rasulullah la sa'altuhu, da dai na taɓa ganin manzon Allah da na mar tambaya, da dai zan ga annabi to da na mishi tambaya. Sai Abu Zar ya ce an ayyi shay'in tas'aluhu, me zaka mar tambaya akai? Tunda Abu Zar ya ga manzon Allah, sahabi ne. Sai ya ce kuntu as'aluhu, ni tambayar da zan yi wa manzon Allah da na gan shi, hal ra'aita rabbaka ya Rasulullah, shin ka taba ganin Allah? Sai Abu Zar al-Ghifari ya ce hab qad sa'altuhu, ni na yi tambayan ai, ni na riga na yi tambaya. Kuma ka ji amsar da manzon Allah ya ce ra'aitu Nura. Na tambayi manzon Allah, ya Rasulallah, ka ga Allah? Sai manzon Allah ya ce na ga haske. Riwaya ta biyu fa, hal ra'aita rabbaka, shin ka ga Allah? Don hadisi biyu ne aka samu daga Abu Zar al-Ghifari. Shin ka ga mahaliccinka ya Rasulallah? Kala, sai manzon Allah ya ce nurun, haske, anna urahu, ta ina zan gan shi? So kaga nan ma dai manzon Allah bai ce ya ga Allah ba. To kaga hadisin Abu Zar al-Ghifari sai ya zan yana tare da Aisha, Allah ya kara musu yarda. Mutum na uku Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, shi ma al-Imam Muslim ya kawo hadisin sa, shine Abu Huraira. Al-Imam Muslim ya kawo hadisin a fassaran aya ta 13 ta suratul Najmi, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra. Al-Imam Muslim yana fassara wannan aya sai kawo hadisin Abu Huraira. Sai Abu Huraira ya ce ra'a Jibrila, manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu. So kaga an samu fassara daga sahabin manzon Allah. Kuma duka waɗannan hadisai suna Sahihu Muslim, hadisin Abu Zar al-Ghifari da kuma hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yarda. Idan aka ce anna arahu, manzon Allah ya ce ma Abu Zar al-Ghifari haske ne, ta yaya zan gan shi? Wato aina arahu, ta ina zan gan shi? Gashi haske ne gabana. Au kaifa arahu, ta yaya za a yi in ga Allah alhali haske ne a gabana? Fa inna ma ara nuran, ni fa abin da na gani kawai shine haske. To za ka ɗauka hasken na zatin Allah ne? A'a, ai Aisha ta kawo mana aya ta Alƙur'ani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a suratul Shura, ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijabin. Bai yiwuwa Allah ya yi magana da ɗan adam sai ta hanyoyi guda uku, ko dai wahayi, ko ta bayan shamaki, ko kuma Allah ya aiko manzo mala'ika wanda zai taho da wahayi zuwa da sako zuwa ga wannan mutumin. Kaga hanyoyi guda uku kenan. Saboda haka yanzu an ɗauki annabi sallallahu alaihi wasallam an kai shi sama, an kai shi sama ta inda annabi ya gana da Allah, annabi ya yi magana da Allah. Shin annabi ya ga Allah? Ai akwai abu da ke tsakanin annabi da shi zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Me yake tsakaninsu? Shine alhijabu wanda ya zo cikin wannan aya. Akwai shamaki Qur'ani ta kawo. Sannan akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda manzon Allah yake cewa inna Allah la yanamu wa la yanbaghi lahu an yanama, yakhfidu al-qista, yurfa'u ilayhi amalun layli qabla amalin nahari wa amalun nahari qabla amalin layli. Sai manzon Allah ya ce hijabuhu an-nur, shamakin Allah haske ne. Kaga akwai shamaki da ke tsakanin zatin Allah da halittun Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi sama, ya samu kusantar zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, babu shakka. Saura annabi ya ga Allah. To abin da ya hana annabi ya ga Allah akwai shamaki. Wannan shamaki da ke tsakanin zatin Allah da manzon Allah haske ne, kamar yadda shi kansa manzon Allah ya faɗa. Wani haske ne wanda ya zama shamaki a tsakanin zatin Allah da halittun Allah, wanda har ma manzon Allah yake cewa lau kashafahu, da Allah zai kawar da wannan shamakin, to kyallin fuskar Allah zai babbake dukkan halittun Allah. Saboda haka wannan shamakin wata garkuwa ce ma ga halittun Allah. Allah ka sa mana sonka a zukatanmu. Saboda haka babu shakka Hadisin Abu Zar al-Ghifari sai ya dace da bayanin Aisha, ya dace da ayar da muka karanta ta suratu Shura, ya dace da wato kuma hadisin Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Domin haka yasa Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal nabi shafi na 336, a nan ya yi bayani mai tsawo wanda ke gamsar da kai game da cewar annabi babu shakka bai ga Allah da idanunsa ba. Ya ce wa qad ittafaqa a'immatul muslimin, duk shugabanni malamai musulmai sun yi ittifaki anna ahadan minal mu'minin la yara Allah bi ainihi fi dunya. Babu shakka duk malaman sunna sun yarda cewar ba za ka ga Allah a duniya ba sai ka mutu. Duk malaman sunna sun yarda. Inda aka samu saɓani, shi annabi ya iya ganin Allah ko a'a? To mun ji bayani kashi uku ne. Bayani na farko, akwai waɗanda suke ganin annabi ya ga Allah, wannan babu shakka hujjarsa tana da rauni. Bayani na biyu, akwai waɗanda suke ganin mutum ya kame bakinsa. To idan mutum ya kame bakinsa, ya zai yi da waɗannan hadisai? Ga hadisin Aisha, ga hadisin Abu Musa, ga hadisin Abu Zar al-Ghifari, ga hadisin Abu Huraira. Saboda ka cewa a kame baki a daina magana akan cewa annabi ya ga Allah, wannan ba daidai ba ne. Saboda dole ka tabbatar da abin da manzon Allah ya tabbatar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewar ya ga haske. To shine Ibnu Taymiyya a ƙarshe sai ya ba da wani misali. Ya ce in ka dubi yanda Allah ya fara magana akan Isra'i a suratul Isra, subhanallazi asra bi abdihi laylan. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya ɗauki bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiyan dare da shi minal masjidil harami, daga masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa. Me ya ce a gaba? Liyuriyahu, saboda Allah ya nuna masa wasu daga cikin ayoyinsa, wasu daga cikin ayoyinsa. Inda a ce annabi ya ga Allah, babu shakka ganin Allah ya fi komai daɗi. Da Allah zai ce mun ɗauki manzo daga Makka zuwa Ƙudus don ya gan mu, Allah bai faɗi haka bai ce don mu nuna mar wasu daga ayoyinmu. Ashe kaga wasu ayoyin Allah ne tabaraka wa ta'ala annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani. Shi yasa Allah ya ce alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina walau kana qad arahu nafsahu bi aini. Da dai a ce annabi ya ga Allah da idonsa, lakana zakara zalika aula. Da Allah zai ce mun ɗauki manzo daga ƙasa zuwa sama dan ya gan mu, saboda ganin Allah ya fi ganin ayoyin Allah. Allah ya sa mun gani. Sai ya ce in ka dawo suratul najmi, Allah ya ce afatumarunahu ala ma yara, yanzu kuna gardama da annabi game da abin da ya gani. Sai Allah ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, haƙiƙa fa annabi ya ga manya daga ayoyin mahaliccinsa. Ashe da annabi ya ga Allah, ganin Allah ya fi ganin ayoyin Allah. Da Allah Maɗaukaki zai ce haƙiƙa ya ga Allah, sai ya ce ya ga wani sashi min ayati rabbihil kubra, manya daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Walau kana ra'ahu bi ainihi lakana dhikru zalika aula. Don haka fahimta mafi inganci shine annabi sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah da idanunsa ba. Kuma kamar yadda ayar Alqur'ani ta tabbatar, babu ido da ke iya ganin Allah a nan duniya, la tudrikuhul absar, wanda shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar. Ga kuma aya ta suratu Shura wanda Aisha ta karanta wa Masruq, Allah ya kara masa rahama. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana kuskure, Allah ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.